Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki Rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar Annabi manzanka.
Horas da ma'aurata. Mun samu gwaggwaɓar nasara a wannan ɓangare ba na wasa ba. Shi kan shi karatun da muka shiga ciki ana samun nasara, sai dai muna ɗan tafiya sannu a hankali duba da yanayi da ake ciki. Babban nasarar da muka samu, shugaban wannan cibiya, shine karɓuwar wannan tsari na horas da ma'aurata da aka yi a dukkanin inda Manaru take ba tare da an samu wani togaciya ba. Horaswa a cibiyar Manaru ta kasu kashi huɗu. Kashi na farko shine masu karatun Alƙur'ani, wanda zuwa yanzu akwai ɗaliba 550 da aka ba su horaswar gidan aure. Ɓangaren firamare masu brown a headquarter, mun ba wa kimanin ɗalibai 441 horaswa. Ɓangaren masu shigowa waɗanda ba 'yan makaranta ba ne, a'a, buƙatar su a ba su wannan horaswa ta gidan aure, mun samu 1,688. Allah ya taimake ka, a ciki akwai rassa, kuma shine Allah ya ba da iko yau aka shigo rassa a garin Cindo Kubaraci, ƙaramar hukumar Madobi, wadda ita kaɗai ce wato makaranta da muke da ita a nan nahiya. A ragowar rassa mun horas da 770. Yau kuma da yardar Allah za ka jagoranci yaye ɗalibai 109 wanda aka ba su horaswa na gidan aure. Idan muka haɗa jimilla a yanzu, cibiyar Manaru ta ba da horaswar gidan aure na mata da 'yan mata da zawarawa 3,912. Ba shi kaɗai ne nasarar da muka samu ba da yardar Allah, akwai nasarori da aka samu wanda suke wato suke bin bayan wannan. Shine a dalilin wannan horaswa da aka samu na gidan aure, mun samu nasara ta cewa mata na aure sun daina tura mazajensu masallaci kwana, musamman in sun fara haihuwa, ba su fiye yadda mazajensu su zauna tare da su ba. Mun yi nasarar karkaɗe wannan a duk inda ɗalibar wannan gida take. Nasara ta gaba da muka samu shine canjawar ɗalibai da dama kan mallakar mai gida da abokiyar zama ta kowace irin hali ko da bata dace ba. Mun yi wa Allah godiya, sun gane cewa abokiyar zama abokiyar zama ce, ba abokiyar gaba ba ce ba. Kuma a cikin nasarar da muka samu ne haɗe da wannan shine sun iya gane muhimmancin haɗa kai su taimaka wa ma mai gida, saɓanin a da ba a ga mota ko ba a ga miciji a tsakaninsu. Alhamdulillah, wata nasara da muka samu a cikin wannan shine damuwa da tarbiyyar 'ya'yayensu, musamman mata da suka yi ta hanyar daina tura su aikatau a cikin birane da kuma in an shiga ake samun matsaloli da ba za su kirgu ba. Abu na gaba shine jajircewar maza. Akwai jajircewar ɗalibai wajen hana 'ya'yansu mazaje mu'amala da miyagun ƙwayoyi. Mun samu nasara har ila yau ta hanyar ƙarfafarsu da Zadu ya yi wajen daina maganganu marasa daɗi ga mazajensu ko kuma aibata 'ya'yayensu. Nasara ta tara, samun haɗin kai tsakanin abokan zama. Nasara ta 10, wani matashi a wannan gari da ya ga yadda makaranta take tafiya ya ɗauko kuɗinsa 4,000. Malam Muslimu ya ce a ajiye, duk ɗalibar da ta ga ta rasa kuɗin makaranta ko kuma ta gaza a shigowa a sa a ciki a biya ta da wannan. Mun samu nasarar da ta kai a cikinsu a yanzu sun iya damuwa da juna, sai mace ta ga 'yar uwarta cikin matsala ta kuma kullum buƙatar ta kawo mata, kuma ta ce ba ta son a gaya wa kowa ita ta yi. Muna da su da yawa a yanzu, kuma duka Zadu ne ya mana, Allah ya sa muka samu wannan arziki da shi. Ba mu tsaya a nan ba, ta fuskar ibada ma akwai gyararraki da muka samu masu, akwai nasarori da muka samu masu yawa.
Musamman a karatun Fatiha, wadda muka bata muhimmanci ƙwarai da gaske. A cikin karatun Fatiha su zuwa mu mun iya gane yadda ake fitar da alhamdu ko alhandu ko dillahi ko yawmiddin ko na abidu ko ishidina surada da al'amta da gairil magarubi. Mune wa Allah godiya, mai girma shugaban wannan cibiya da manyan baki, yanzu wannan matsalar ta kau a wannan gari. Idan aka ce ana magana ta istighfari, suka ce astaghfirullah. Mun yi wa Allah godiya, yanzu lafazin su ya fita sosai, astaghfirullah sun iya shi. Sai matsaloli, akwai matsaloli da muke fuskanta wanda ba su da yawa tsakani da Allah. Mafi girma shine muhalli, wanda mun fara karatu a cikin makaranta da take daga hauni, sannan kuma daga baya muka dawo cikin masallacin Juma'a, a nan muke karatu. Akwai ajujuwa guda biyu, kuma karɓuwar makarantar ya sa wuraren ya mana kaɗan. Sai ɗan rashin tabarmi da muke fama da shi, kusan su ne 'yan matsalolin da muke fama da shi. Matsalar mu ta gaba shine wasu daga cikin maza da har yanzu ba su gamsu da makaranta, sun yarda iyalansu da 'yan mata da matan aure da zaurawa da a sanya su don su sauke haƙƙin Allah a kansu ba. Kafin ajiye abin magana, da girma shugaban wannan cibiya, ina so miƙa godiya ga ɗaliba Bilkisu Umar, wadda ita ce sila, kuma ita tun rinka kai goro tana kai mari har Allah ya sa aka sami wannan nasara. Ba ita kaɗai ce mai nasara ba, dan da ta zuwanta dai ganin nisa da nauyi da kuɗin mota da wahalar fetur da nake sha, na ɗan yi jim, amma umarninka na gaggawa da ka bayar ya sanya sai da dai wata 3 ina shigowa wannan gari mai albarka da kaina don koyar da su kuma da kawo ɗalibai da mai da su. Ina jaddada godiya har ila yau ga Alhaji Idris, shugaban kwamitin wannan gari, da Alhaji Sa'adu Mai Yalo, da dukkanin 'yan kwamiti na wannan gari, da kuma mazajen garin. Wallahi suna girmama mu a duk inda suka gan mu, sun san mutunta mu, sun san girmama mu. Ina son jaddada godiya ga duk wanda yake wannan guri, musamman principal, wadda da kanta da ta ga yadda muke kai kawo akan bayanin tsarki a Ramadan ɗin nan. Sati na Ramadan sai da ta turo mana takarda ta ce mu bata malamanmu a je a sami 'yan matan sakandare na wannan makaranta, aka yi musu lacca akan tsarki ta fuska tare da wannan lacca da aka yi, sun kuma ba da rahoto gamsasshe a kai. Allah ya saka da alkhairi. Ina ƙara jaddada godiya ga dukkanin wanda ya ba da gudunmawa wannan taro ya assasa, musamman malamai guda uku. Sanda ka bani umarni a lokutan hanyar da za mu samu kuɗin ma ya mana wahala. Saboda haka abin da muka yi, suwaye za su sadaukar da kansu a zo a fita? Saboda haka a take Malama Habiba Abdullahi ta ba da kanta, a take Malama Maryam Umar ta ba da kanta, a take Malama Saratu Ishaq suka ba da kawunansu aka fito. Ina jaddada wa duk wanda yake ji na a gurin nan, tun da muka shigo shekara 3, duk abin da muke samu na kuɗin wata to mota muke bawa, ba a taɓa ba su wani abu a cikin kuɗin ba. Idan na taɓa ba su ma, ina tsammanin dab da wannan azumin ne muka gani na ce kowannen su ya ɗau 10,000 10,000 a cikin kuɗin da suke ajiyewa a hannunsu, a kuma wata 32. In ɗan yi bayani kalilan, mai girma shugaban wannan cibiya, motocinmu a duk sati abin da suke ci suna cin 106,000 kuɗin man fetur kaɗai, 106,000 a wata. Abin da suke ci ya kai dubu ɗari da kusan hamsin da kaɗan a abin da suke ci na mota. Babu zancen sabis, ba zancen iska, ba zancen an samu kaza. Saboda haka nan garin na daga cikin gari guda biyar waɗanda ba ma sa ran kuɗinsu ya shiga asusun makaranta. Aikin asusunsu kaɗai ya kula da mota da wanda za su kawo mota. Ina jaddada godiya ga mutanen wannan gari, Allah ya saka musu da alkhairi, karamci da girma.
Makaranta mai albarka, na sami yadda zan yi zauna da 'yan uwana lafiya, in zauna da abokan zamana da iyayen mijina. Na sami yadda zan bi da mijina, na samu kalmomin da zan bashi in tarairayi abuna, in zauna lafiya da shi da iyayensa.
Da iyalinsa da yaransa da kowa nasa. Alhamdulillah. Abba, ina da jaddada godiya ta. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Saboda sanadin wannan makaranta wallahi na samu tarbiyya. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma Amira, ina godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka mu malamanmu da alkhairi. Na ji daɗi mana, alhamdulillah. Ji nake kamar saboda ni kaɗai aka halicci aka kirkiro wannan makaranta. Kuma ina godiya ga direbobinmu saboda na samu tarbiyya, alhamdulillah. Yanzu ba ni da tsiwa, ba ni da matsala da mijina da kowa da kowa, ina zaune lafiya. Kuma zuciyata ta yi daɗi hakika. Yanzu insha Allah wani ma sha'awa nake Allah ya kai mana inda ba su samu ba, Allah ya samar musu. Ina tarbiyyar yara na yadda ya kamata har na wani. Kuma Allah ya saka wa abokan zamana da alkhairi saboda sun yi juriya kan zuwa makarantar nan, har ita wacce ta zo makarantar ma Anti Bilki da ban ƙyale ta ba, amma yanzu insha Allah ina zaune da kowa lafiya. Abban na da godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifa an ta, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan baba, Allah ya kara wa hajiya lafiya. Mun gode, mun gode, Allah ya saka muku da
Yanzu ta takaita ita kanta a cikin abokan zamanta, ita ce ta ƙarshe, amma ita ce uwar gida, kuma dole su yadda ita ce ta uwar gida. Dan na kan mata kirari ma ƙaramar su babbar su. Duk abin da ta faɗa a nan gurin gaskiya ta faɗa, kuma takaitawa ma ta yi. Allah ya saka da alkhairi.
Muna maka barka da zuwa wannan guri, da fatan idda ka zo lafiya, Ubangiji Allah ya mai mana da kai gida lafiya. Bayan haka muna miƙa godiyarmu ta musamman ga wakilin hakimin Madobi. Ubangiji idda ya zo gurin nan lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya. Daga nan sai wakilin kansila, wakilin ciyaman na ƙaramar hukumar Madobi. Alhamdulillah, Mala Adamu Safiyanu, mune maka barka da zuwa, Allah ya saka da alkhairi. Sai kwamandan Hizba namiji na Madobi Local Government gaba ɗaya, mune masa barka da zuwa, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Sai tsohuwar kwamanda ta Hizba, mataimakiyarta ta Kano State, mune mata barka da zuwa, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Malama Fatima mai gayya mai aiki, Ubangiji Allah ya saka da alheri da ke da ɗalibanki. To mu a taƙaice takaitawa, saboda mun san malam bashi da isasshen lokacin da za a dinga dogon bayani. Na farko, mu mazaje da muka rabauta da wannan makaranta, muka kawo, muka yadda muka ba da matanmu domin su zo su ƙunshi ilimi ko su tattari ilimi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya gafarta malam da kai da duk wanda ya assasa wannan abu. Ubangiji Allah isa wannan ita ce sanadin tafiyarsa aljanna. Ubangiji Allah isa wannan ita ce sanadin tafiyar ku aljanna tare da mu gaba ɗaya. Haƙiƙanin gaskiya mun fuskanci ƙalubale daban-daban, musamman shi ɗa namiji ba gaba mace ilimi. Ko da wani lokaci iya idda za ka iya yi tsakaninka da Allah, gani za ta yi wani son zuciyarka ne ka zo da shi. Ba za ta taɓa yadda cewar Allah ne ya faɗa, annabi ne ya faɗa ba, sai fa illa nadira. To a idda muka yi sa'a, ita Manaru sai ta zo mana da abin da mu muke sha'awa muka kuma yadda da shi. Na farko, mace ce take koyar da mace 'yan uwarta, babu cakuduwa da maza. To kuma kaga su matan sun kwankwaɗi ilimi a wajen 'yan uwansu mata. Tambayar da ba za su iya yi wanda yake tsakaninsu da mazansu ba ko da wasu ba, a tsakaninsu da mata yin ta suke ɗaya bayan ɗaya, fulla fulla, kuma su fahimta. Mu ɗinnan an samu sauƙi fiye da yadda ake tsammani. Mu maza muna godiya, kuma wannan abin da Manara ta yi, Ubangiji Allah isa ta dinga faɗaɗuwa, ta dinga faɗaɗuwa, daga nan a ce ta mamaye Kano State gaba ɗaya. Muna godiya mu maza na ƙaramar hukumar Madobi Cindo, Allah Ubangiji saka da alheri. Mun yi wa malam godiya da malama Fatima, Ubangiji Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Allah ya saka da alheri. Mu mazan da muka ba da matanmu muna godiya, mun ga canji, canji kuma mai kyau, canji mai ma'ana, canjin da Allah Ubangiji wata ala isa ko da shi ta wajen manzo sallallahu alaihi wasallama ya tabbata ga matanmu, kuma sun tabbatar mana ga shi, kuma muna gani kuma muna godiya. Allah ya saka da alheri. Ubangiji Allah mai da kowa gida lafiya. Allah Ubangiji ya sa a ƙara buɗe Manaru ta mamaye Kano State gaba ɗaya. Mu dai mun amfana, Allah ya kawo wasu su masu amfana. Salamu alaikum.
الله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullah. A farko zan miƙa godiya zuwa ga babanmu Profesa, Allah ya saka da alkhairi bisa ga wannan abin alkhairi da ya kawo, domin daman haka darajar ilimi take. Shi yasa wannan yana ɗaya daga cikin falala ta malamai. Shi yasa Allah subhanahu wataala a cikin alƙur'aninsa ya fallanta malamai, ya ba malamai falala sama da kowa a duniya. Saboda ku dubi wannan aikin alkhairi da wannan bawan Allah ya kawo, wanda iya kuɗinka, iya ko kai ne ka fi kowa kuɗi duniya ba za ka kawo ba. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin sadakatin jariya, wanda har bayan har abadan abadi ne inda za a ci gaba da amfani da wannan ilimin. To malam ina da kamasho, duk waɗanda suka bayar da gudunmawa suna da kamasho. Wannan ƙalubale ne da shauran malamai sa'annin malam da kuma waɗanda ba su kai shi ba, irin su assasa irin wannan aikin alkhairi wanda zai taimaki mutane har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah ya saka da alkhairi. Ba zan daɗe ba kuma zan tsawaita ba sakamakon yanayi na lokaci, tunda duk abin da zan faɗa malam zai zo ya faɗa. To Allah ya saka da alkhairi. Sai godiya da zan miƙa wa ita Malama Fatima, wacce ita ce ta shugaban wannan makaranta, da taimakonta ne wannan makaranta ta zo nan garin. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙaro mana irinsu ba adadi. Ubangiji wannan makaranta Allah ya karfafe ta, ya bata buɗi da ɗaukaka sama da wacce take da shi yanzu. Allah ya saka da alkhairi malam, jazakumullahu khairu bi khairil jaza. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Gaskiya ni mai girma baba ina maka godiya kuma ina taya ka farin ciki, domin duk lokacin da na je taron Manaru wallahi sai in ta murna, sai kuma in maka addu'a ɗaya in ce ya Allah ka karɓi wannan aiki, domin idan Ubangiji ya karɓi wannan aiki, gaskiyar lamari ina jin babu tantama ma insha Allahu aljanna. Akwai abubuwa da yawa wanda ake yi a Manaru wanda muke jin daɗin su, kuma nake jin kamar ni ce na yi. Domin me? Domin duk lokacin da kake tare da waɗanda suke aikin alkhairi za ka ji kamar kai ne kai, kuma zai ƙarfafe ka. Fatan da nake shine su ɗaliban da suka yi wannan karatu ya zama su taɗbiki, su ɗabbaka abin, su ƙara ƙaimi, domin harkar gidan aure ba ƙaramar abu ba ce. Duba da cewa kullum malamanmu abin da suke gaya mana, yanayin rayuwarmu da muka samu a yanzu ya faru ne, wato taɓarɓarewar tarbiyya tana faruwa ne daga rugujewar gidan aure. Ma dama gidan aure zai gyaru, zai inganta, to za a zauna lafiya, mace za ta san kanta, namiji zai san kansa, kuma za su zauna su ji tsoron Allah, saboda kowa ya san aikin da yake kansa, kuma tarbiyya za ta gyaru, wanda kullum fatan da ake kenan, kuma ita kanta al'ummar za ta gyaru. Saboda haka nake jan hankalin wayanda suka yi wannan darasi su dage su yi ƙoƙari, wato irin wannan al'ummar da ake ciki, duk yanda za su shiga inda malamai ba su shiga ba, tunda su za su je biki suna, to ya zama suna yada abubuwan da suka koya. Saboda me? Saboda abin ya faɗaɗa. Duba da cewa irin yadda yanzu mata suke fito, sun fito da mazaje, yanda ake ziga su, ake raina su, ake wulaƙanta su, wallahi dole ne mata su dage su kawo su karɓo wa kansu wannan yancin, yanci na islamiyya diniya, ba wai yanci na a ringa ziga su. Babu wani mawaƙi da zai so ya tara kuɗi sai ya ce da mace zai tunƙaho, ya zo ya ziga ta, ta ta buzun-buzun, ta ta buzur-buzur. Kullum za ka ga creating wani problem suke yi. Da idan an zo biki cewa ake mu shirya mu tsaya ga uwar ga amarya za ta shigo. Yanzu sai aka ƙara creating wata musibar, sai kuma wai a ce wai a tsaya uwar amarya za ta shigo. Sai ta zo ita ma ta bunziga hoda, ta bunziga hoda, ta bururu, sai su taho ita ma. Tuntuni mun san muna ana kiɗan onawo, amma yanzu kiɗan yanzu wai ita ma sai lalle ta yi.
Uban amarya ya shiga shi ma da matarsa. To wannan duk sai kun yi kokawa, saboda babu abin da yake lalata auren irin wannan. Idan an shirya shi babu Allah, an zo taron babu Allah, an yi harka babu Allah, to shi kenan zai zama babu kowa sai shedan. Shi kenan kuma an Allah ya faɗa cewa duk wanda ya zama shedani ne makusancinsa, fasa alahu qarina, tur da makusanci. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya baba, Allah ya ƙara daraja. A ƙarshe ranke daɗe da zan taho sirikina Muhammad Bello ya ce bai san baka san shi bai ce, amma dan girman Allah ki ce da malam ina gaishe shi, kuma Ubangiji Allah ya sa shi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya baya sai ya kalle sai ya ce ni ma ya roƙa mun. Sai na ce to insha Allah zan isar da wannan sako da na gaida baba ban faɗa ba, shine yanzu nake faɗa. Malama Fati, Allah ya saka miki da gidan aljanna, Allah ya ji kan baba, Allah ya sa ki gama da duniya lafiya, Allah ya karɓi wannan aiki. Kuskuren ciki kuma saboda ajizanci Allah ya yafe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abu na farko, muna barka da zuwa da babban baƙonmu, Allah ya gafarta malam Profesa Umar Sani Fage, wanda shahararren malami ne a Najeriya, a duniya baki ɗaya. Kuma alhamdulillah ala kulli halin, garin Allah ya waye sai an ƙaru da abin da yake wa'azartarwa a kai. Allah ya saka maka da alkhairi. Muna barka da zuwa ga wakilin hakimi, sarkin Madobi, yadda Allah ya kawo ka, Allah mai da kai gida lafiya. Muna barka da zuwa ga wakilin chairman, a kansila mai wakiltar mazaɓar Gora, Allah ya saka maka da alkhairi. Muna yi wa Hajiya Malama Fatima, shahararriyar malama wadda ta hassasa mana abu na alkhairi a ƙarƙashin Profesa Umar Sani Fage. Saboda haka mu mutanen wannan gari ko mutanen wannan unguwa, ba abin da za mu yi wa Allah sai godiya da za mu yi wa Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma mu gode wa Profesa, kuma mu gode wa Malama Fatima, saboda wannan ƙoƙari da suka yi na karantar da matanmu, suka ɗora su a hanya mai kyau, suka ɗora mana su a tarbiyya mai kyau, suka ɗora mana su a hanyar da za ta zame musu insha Allahu da mu da su za mu haɗu gidan aljanna da izinin Allah. Saboda ala kulli halin, idan aka ce ɗan adam yana zaune ba ilimi, kai ba ilimi namiji, matarka ba ilimi, to ya za a yi kwaifi 'ya'ya masu ilimi? Saboda haka wallahi wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Wannan uwa ta mu ta Cindo, da izinin Allah sai dai ta yi gaba ba da ta yi baya ba. Kuma wannan makaranta muna so ta faɗaɗa daga dukkan ƙasashen nan namu na Kubaraci, Kundirin, Jirgwai da shauransu. Saboda haka da izinin Allah wannan makaranta za ta karɓi ta kowane saƙo da lungu da ke wannan kamar hukuma ta mu ta Madobi. Ya Allah, mu roƙonka yadda kawo mana malam Profesa, Allah ya mai da shi gida lafiya, da shi da tawagarsa, Allah ya mai da su gida lafiya. Malama Fatima da tawagarta, Allah mai da su gida lafiya. Shauran 'yan jaridu da suka zo wannan guri namu, Allah mai da su gida lafiya. Wakilin hakimi, a yi mana godiya, Allah ya ƙarawa makaman ƙara lafiya, Allah ya masa jagora ga dukkan bukatu suna alkhairi. Wakilin chairman, Allah ya kai gida lafiya, Allah ya muku jagora, ya ba ku ikon.
Bismillahir Rahmanir Rahim. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب.
اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Da farko godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, mai ihsani, mai shiryarwa, wanda ya shiryar da mu zuwa ga wannan aiki. Ba dan ya shiryar da mu ba, to da ba za mu iya yi ba. Alhamdulillah allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Abu na biyu shine muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, domin Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana cewa la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. Allah ya shiryar da mutum ɗaya ta hanyar ka ya fi a baka jajayen raƙuma. A wancan lokacin su suka fi komai tsada. A wannan lokacin ana so a kwatanta jajayen raƙuma sai dai da jiragen ruwa. Ruwan da yake na takama arziki, in ba shi da jirgin ruwa, masu jiragen ruwa ganinsa suke talaka. To a baka jiragen ruwa, Allah ya shiri mutum ɗaya ta hanyar ka yafi wannan. To saboda haka malama da sauran malamai da kuma wanda suka haɗa ƙarfi guri ɗaya aka yi wannan aiki, to sai mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na uku, tafi da gida, mai gida, kamar yadda Gazali yake faɗa, wai ɓera ne ya zo shiga rami, sai ramin ya masa kaɗan. To da ya masa kaɗan, hanyar da zai bi ya fita kuma sai je ɗauko wata tsintsiya ƙatuwa, sai ce da ita zai shiga. Abin da yake nufi a nan, yana ce lam yasa ilfarata juhuruha allaqatil mikinasa fi duburiha. Ma'anar wannan shine mutum yanda zai tsira a gaban Allah shi kaɗai gobe kiyama, ta ya zai fita kuma sai ya auro wata. Shine tsintsiyar da beran ya jawo zai shiga rami tare da ita. Duk wanda ya zo gaban Allah subhanahu wata'ala sai ya tambaye shi akan haƙƙinsa, kuma ya tambaye shi kan haƙƙin iyali. Wannan haƙƙi na iyali, wataƙila in ya fita akan kansa, to na iyalin ya kasa fita. To in Allah ya wa mutum muwafaƙa ya fita a nasa, ya fita na iyali, to sai a yi masa barka. To wannan irin makaranta ita ce za ta fidda masu gida a gaban Ubangiji subhanahu wa ta'ala gobe kiyama. Domin rayuwa da jahilci wato ba ƙaramar illa ba ce. Malam Mamman na Birnin Gwari a cikin waɗansu waƙoƙi da yake yana cewa, jama'a ku zo mu kori bakar cuta. Me bakar cuta? Shine jahilci. Yace abinda jahili zai wa kai ne ko gobara ba ta yi ba dan ɓanna. Saboda haka ake buƙatar sani. Malam Ali na Mangizari yana cewa ni ban ga rabo kamar sani ba. Saboda haka in an yi sani za a fito cikin fili tangarangan. Mutum zai zama ya bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya zama mutanen da yake rayuwa tare da su ya zama mutum, zama da shi ya zama alheri, kuma ya zama duniya ya ci ribar zuwanta, ba duniya ce ta ci riba da shi ba. To da ilimi ake samun wannan. Ƙari akan wannan shine, duk inda aka sami nasara, to sai an samu na farko kyakkyawan niyya, sai an samu kuma jajircewa, sai kuma an samu haɗin kai, sai kuma duk wanda ya kamata ya ba da gudunmawa ya bayar, sannan nasara take tabbata. Don haka a wannan makaranta sun yi kuka akan cewa ba su da guri. To an yi magana a gaban wanda suke su ne masu garin, wanda suke da yadda za su yi. To ina fatan wannan kukan a samu kunnen da zai ji, a kuma yi ƙoƙari a yi wa Allah bajinta don su samu filin da za su gina A kuma haɗa kai da 'yan uwa a gina musu gurin, sadaka ce jariya. Saboda shi mutum a rayuwarsa wato yana da mataki uku da ake so. Mataki na farko, mutum ya san me isa aka halicce shi. Halittarsa bautawa Allah. Tunda aka ce bautar Allah, to akwai takalifi kenan, aiki. Sannan aikin yana da sakamako, ko na gari ko mugu. To mutum ya san haka, to zai zage dantse ya bautawa Allah kuma yana neman kyakkyawan sakamako. Mataki na biyu da ake so na rayuwa mutum ya kai shine ya kai matsayin da zai amince wa Allah. Duk abin da ya taso, komun nauyinsa, komun girmansa, in aka ce Allah, to wannan abin ba shi da wani nauyi a gurinsa. In wata musifa ce ta taso, ya san ƙudurar Allah ta fi ƙarfinsa. In wani laifi ya yi zunubi, in ya tuba, ya san rahamar Allah da afuwa Allah ta fi wannan. To mutum ya samu wannan ɗumanina, shi ma mataki ne a rayuwa, amma a ilimi ake samu. Sai mataki na uku shine istimrariyatul wujudi, wanda rayuwarka ko ka mutu baka mutu ba, shine sadaka mai gudana. Ka ba da ilimi ana ci gaba da amfani da shi, ko kuma ka tarbiyyantar da ɗa wanda bayan ka wuce zai ci gaba da maka addu'a, jikokinsa, haka har zuwa inhihi abin da isa ba. Ko kuma makaranta ko masallaci ko gada ko rijiya ko famfo ko wani abu dai da ɗan adam zai ci gaba da amfana. To mutum ko ya mutu bai mutu ba, za a ci gaba da kai masa, ko ƙashinsa ya fari ko ya zama ƙasa, Allah ba zai fasa ba. Saboda haka idan aka yi ƙoƙari wannan makaranta aka kafa ta, to Allah zai ba da lada. Sannan kuma zai ba da ladan kafawa ta farko, domin duk abin da ka kafa na farko a gurin Ubangiji Subhanahu wata'ala yana da wata daraja ta daban. Duk wanda ya zo a bayanka ya kwaikwayi wannan abin, ila mulki ya mutu, ko me aka bashi sai an baka kai ma, ba tare da an rage nasa an baka ba. Saboda haka nake roƙon wanda suka isa a wannan gari a yi ƙoƙari a samar da guri ga wannan. Sannan kuma shi taimako na musulunci wato kwatankwacin rayuwar dabbobi ne a daji. Giwa in ta karere itace ta kwanta tana baccin gajiya, zomo in ya bubbuge ciyawa shi ma sai yi. Wanda zai kawo miliyan ya ce ga gudunmawa, da wanda zai kawo fucika, kowanne sai ya nasa gwargwadon ikonsa. Fata ake Allah ya karɓa. In aka yi wannan aka harhaɗa abin da ake so, sai a kai ga inda ake so ɗin kuma. Sannan ba a ci da zuci ko gaggawa a cikin tafi da harka ta musulunci. A hankali, a hankali, a hankali ake yi, sai abu ya haɓaka ya kai inda ake so. Wannan shine a ƙarshe abin da nake so na ce shine gidan aure ingantarsa shine kowanne da mai gida da uwar gida, sai kowanne aikin da Allah ya ɗora masa. Mai gida ya aikinsa da Ubangiji ya ɗora masa na ɗaukan nauyi da kulawa da kiyayewa, domin gobe kiyama Allah zai tambaye shi. Ita ma uwar gida sai ta yi nata aikin na kulawa da mai gida da bashi haƙoƙinsa da inda duk babu sabon Allah Subhanahu wa ta'ala. In suka haifi ɗa kuma su haɗa ƙarfi guri ɗaya, hannun dama ya cuɗi na hagu, a tarbiyyanci ɗan wanda rayuwarsa za ta ɗora, kuma za a ba shi tarbiyya ne saboda rayuwar gaba wacce take gaba da ta mahaifa. Domin ɗan aka ba shi tarbiyya, ana ba shi ne saboda lokacin da ya wuce lokacin mahaifansa, lokacin da ƙarfinsa zai ƙare ko ba sa nan, to a lokacin zai ba da tasa gudunmawar. Sannan a ƙarshe dai ina ƙara kira ga su ɗaliban da suke wannan makaranta su yi ƙoƙari su aiwatar da abin da suka koya, domin amfanin ilimi aiki da shi. Sannan su nufi zatin Allah Subhanahu wa ta'ala da aiki da karatun. Sannan kuma su zama wakilai na gari na ita wannan makaranta. A gidan biki ne, gidan suna ne, gidan rasuwa ne, ya zama na ɗabi'arsu da komai nasu ya zama samfur na musamman wanda za a ce ai a wannan makarantar suka koya, su kuma sauran jama'a za su dinga ɗosana. Sannan su dinga ƙoƙarin jawo hankalin mutane. Duk wacce ta yi wannan makaranta ta zama wakiliya ta gari wadda na tabbatar tana da aminiya, tana da wacce ta amince mata, to ta ƙoƙari ta gamsar da ita Ta ga cewa ita ma ta shiga wannan makarantar domin ta amfana. Wannan shine koyi da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Domin haka yawa Annabi alaihi salamu ya hutar da shi, ya dinga kiran mutane. Mafi yawan wanda aka yi albishir da aljanna duk kiran Sayyidina Abubakar ne. Ya gaya masa akwai abin da na gamsu da shi, alaƙa ta da kai bai kamata in ƙyale ka ba sai na shigar da kai. Da aka yi dinga shigar da su musulunci. To kowace ta yi ƙoƙari ta gamsar da wacce ta amince mata domin ita ma ta shiga. In ita ma ta shiga ta yi ƙoƙari ta yi haka, saboda haka alheri sai ya mamaye ko'ina. Sannan mazajen da suka bar iyalinsu suka shigo wannan makaranta su yi ƙoƙari su ma su zama kyawawan wakilai wanda za su shawo kan wa'yanda ba su bar iyalinsu sun shiga ba, don su ma su samu su shiga a samu wannan alheri wanda yake mai faɗi. Saboda haka abin da zan rufe da shi a nan guda ɗaya ne, shine wata rana Annabi alaihi salam yana zaune, sai wata mace ta zo ana ce da ita Asma'u bintu Yazid al-Ansariyatu radiyallahu anha. Ta ce, ya Rasulullahi, ni wakiliyar mata ce. Annabi alaihi ce, to maraba lale. Ta ce, mata sun aiko ni na tambaye ka, Allah shine ubangijin maza kuma shine na mata. Annabi alaihi salam ya ce mata, ajal, haka al'amarin yake. Allah ya aiko ka ga maza kuma ya aiko ka ga mata. Ya ce mata haka yake. Sai ta ce, to mata sun ce in tambaye ka ya Rasulallah, duk ayyuka na alkhairi masu faɗi Allah maza ya ɗorawa. Sallah ta jama'a wadda ake yi a zarar la'asar, magariba, isha, asuba, maza aka ɗorawa, mata a gida aka ce su. Kuma an san sallar jama'a kowace ɗaya tana da daraja 27, wanda ya shi kaɗai tana da daraja 1. To mace tana da daraja 5 kenan. Sallah azahar kaɗai yan kanta ya haura na mace. Sannan ta ce Allah ya ɗora wa maza zuwa sallar juma'a, amma bai fallanta wa mata ba. Ga irin falar da juma'a take da ita. Annabi alaihi salam ce mata haka yake. Ta ce Ubangiji ya ɗora wa maza wato su je janaza, zuwa sallar janazar ladansa daban, a raka gawa zuwa makabarta ladansa daban. Annabi alaihi salam ya ce mata haka yake. Ta ce Ubangiji ya ɗora wa maza zuwa duba mara lafiya, wanda mata ba dole ba ne sai sun je dubiya, sai abin da ba a rasa ba. Ya ce mata haka ne. To duba mara lafiya ko wani abu ne mai alheri, wanda in ka fito daga gida za ka je duba mara lafiya kamar ruwa ne kana shiga tun daga ma'alwan ta har ya shanye ka. Sannan Allah sai haɗa ka da mala'ika 70,000 za su dinga yi maka salati har sai lokacin da ka je ya wuce. In ka je da safe za su dinga yi maka salati har sai rana ta faɗi. In ka je da daddare za su dinga yi maka sai alfijir ya keto. To sun san darajar duba mara lafiya. Sai ce ko maza za su je haji su kuma zuwa su kuma zuwa, amma wata in ta je sau ɗaya ya isa. Annabi alaihi salam ya ce mata haka ne. Ya ce to ƙaru wallahi jihadi maza aka farlanta ba a farlanta wa mata ba. To mu mata muna zaune a gida, muna haihuwar 'ya'ya, muna tarbiyyantar su, muna yin kaɗi, muna yin saƙa, mazaje suna samun tufafin da za su sa. Sai ce mata sun ce Rasulullahi tambaye ka, shin mata za su yi tarayya da maza a wajen lada? Sai Annabi alaihi salam ya ce da sahabbai maza, tunda mata suke ba taɓa tambaya mai hankali mai ma'ana irin wannan ba, don magana tsiran lahira ce ba harkar duniya ba. Sai ce wakiliyar mata, ki koma ki je ki gaya musu, ki ce na ce, ki ce na ce, kyautata wa mai gida da neman yardarsa ya haɗe wa'yancan duk da Allah ya ɗora wa maza. So da mace ta ce sai abin da ta faɗa mai gida zai yi ba, ta yi kuskure, ɗabi'ar karuwai ce. Abin da mace take nema ta sami yardar miji, tana samun yardarsa Allah zai buga tasa yardar, ya buga tambari shi kenan. Duk abin da ɗa namiji ya kai a lahira, in dai mace ta bi mai gidanta bil haƙƙi, to sai ta same shi. Saboda haka albishir nake muku da wannan hadisi da Annabi alaihi salam ya faɗi cewa Allah ya cusa duk abin da iyo maza ya cusa shi a cikin abu guda ɗaya ya ɗora muku. Saboda haka a yi ƙoƙari a yaƙi da Iblis, a yi ƙoƙari a yaƙi da zuciya, a yi ƙoƙari a yaƙi da iblisan mutane, sannan kuma a yi haƙuri da jarrabawar Allah. Shi ma an kace za ka bi shi ba zai ƙyale ka ba, sai a girgiza ka tukunna ya ga da gaske kake ko ba da gaske kake ba. To Allah taimake mu.
Sannan a ƙarshe kuma ina dai godiya cewa su manyan gari wato sun nuna ɗaurin gindinsu ga wannan makaranta. Me yasa na ce sun yi haka? Hakimi ya turo babban wakili wanda ya dace, shi ma shugaban ƙaramar hukuma ya turo babban wakili wanda ya dace. Abin duk da ake, in manya suka zo suka shiga suka ɗaure masa gindi, to wannan abin zai samu karbuwa. Saboda haka an samu ɗaurin gindi daga manya, sannan manyan gari su ma sun zo sun haɗu. Saboda haka muna godiya, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ninninka musu alheri. Sannan a ƙarshe abin da zan faɗa, shi sarkin Madobi ya sani, ni ma ai ɗan Madobi ne, ba da wasa nake ba, ya sani. Saboda haka ƙaramar hukuma ta na zo ni ma, Allah ya saka da alheri. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalam. Malama Ummu Kulsum, addu'ar da ta ce an ce na yi, to tun a lokacin da kika faɗa na yi wannan addu'ar. Da mu da shi duk Allah tabbatar mana danƙon ƙauna tsakaninmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Mai girma shehin malami, a wakilin ciyaman, manyan baƙi da suka biyo shehi, 'yan tawagarsa da kuma jama'ar gari da suka taru da ɗalibai da malamai. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mai girma makaman ƙara hakim Madobi ya turo ni wakilce shi a gurin wannan taro mai albarka. Ya ce in shaidawa mutanen wannan gari yana fatan alkhairi, kuma yana addu'ar Allah ya sa waɗannan ɗalibai abin da suka koya su yi aiki da shi, kuma Allah ya haɗa mu alada, Allah ya sa a dace. A wannan shine saƙon da mai girma hakimi ya turo da shi. Kuma ni ma ina da wannan mutanen wannan gari da addu'a, wannan alkhairi da aka fara shi, Allah ya sa wannan alkhairin ya yaɗu duk cikin ƙaramar hukumar Madobi da jihar Kano. Ina ta kokawar in gaya muku cewa shehin malami ba baƙo ba ne, ɗan Madobi ne. To gashi kuma shehi ya riga ni faɗi. Saboda haka ina daɗa jaddada muku, wallahi shehi ɗan Madobi ne, cikakken ɗan Madobi. Wanda duk bai sani ba ya je gidan sarkin Madobi ya tambaya ya ji. Saboda haka muna godiya ga shehi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya daɗa taimakonsa, mu ma Allah ya taimake mu. Kuma ina daɗa faɗa, ina daɗa sanarwa da mutane, wallahi shehi ba inda zai je ya zauna minti 10 ba tare da ya faɗakar da mutane an sadu da alkhairi mai girma tare da shi, wallahi duk inda yake. Saboda haka duk gurin da shehi ya sauka, wallahi alheri ya sauka a gurin. Mune masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kyautata bayansa, Allah ya kyautata bayansa, Allah ya kyautata bayansa, Allah ya taimake mu. Kuma kamar dai shi da shi Malam Idris, Alhaji Idris ke ta magana addu'a, nemi abubuwa cewar Allah ya sa wannan karatu ya yaɗu. To hakikanin gaskiya wannan ba ƙaramin alheri ba ne, domin wannan makarantar da ni ina kyautata duk ƙaramar hukumar Madobi babu irinta. Saboda haka muna roƙo ga wakilin ciyaman, ya ji ya gani, da ta hanyar hukuma da kuma ta hanyar su sauran al'umma, Allah ya yaɗa wannan makaranta a ƙaramar hukumar nan a kowace mazaɓa, domin wannan karatu na daban ne, karatu ne da mata suke yi wanda za a samu yaɗuwarsa fiye da wanda maza za su yi, domin su suke tare da yara ƙanana, za su koya musu tarbiyya wadda za su tashi da ita. Saboda haka muna mun tunani wannan karatun ya fi na namu na maza da za mu koyas, domin yadda za su yi mu wallahi ba za mu yi irinsa ba. Haka dai muna dai addu'a Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu, Allah ya yaɗa wannan makaranta A duk ƙasar Najeriya ma, ba a ƙaramar hukumar Madobi ko jihar Kano ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sayyidina Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'ad. Mai girma babban baƙonmu, ko kuma an ce fa ba bako ba ne, domin ɗan gari ne, alhamdulillah, mai girma malaminmu, mai girma hakimi wanda dagacin Madobi ya wakilta, masu girma manyan baƙi maza da mata, 'yan makaranta, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A madadin shugaban ƙaramar hukumar Madobi, Alhaji Sani Muhammad Inuwa Dare, ya turo ni wannan wuri mai albarka, kuma alhamdulillahi na zo, abubuwa sun burge ni tsakani da Allah, domin ni kaina na koyi wasu abubuwa da dama a wannan wurin da kuma gurin malam. Allah ya saka da alkhairi. Idan mun duba za mu ga duk yadda lakcoci suka gabata, kuma babu wani abin da ike gudana illa abubuwa na alheri ne suke gudana. Kamar yadda muka sani, da can baya idan mun duba, ko a wajen ɗaurin aure ko a wajen suna, mun san abubuwan da suke tafiya, cewar za ka ga an zo an gayyato mai amada, a zo a yi ta kiɗa ana rawe-rawe. Amma yanzu kaga kasancewa irin waɗannan program na manyan malamanmu da suke gabatar, to abubuwa fa duk sun canza, alhamdulillah. Domin za mu ga cewar wato a cikin gida, maimakon mata su tsaya suna 'yan gulmace-gulmace, sai ka ji ana cewa wai wance ma ya karatu na ne, eh, a wace sura ma muke, eh? Maganar da idan aka ce miji zai yi aure, to fa an dinga 'yan tsibbace-tsibbace da wasu abubuwa kitafai na kishi iri-iri. To amma yanzu wallahi mutanenmu, matanmu duk sun fara gyaruwa, domin duk wannan abubuwa an ajiye shi. Kawai abin da aka sa a gaba, wance ya karatu na, ina muka tsaya. To kaga ko a wannan alhamdulillahi mun ci gaba. A mai girma shugaban ƙaramar hukumar Madobi ya ce ine wa malam godiya, Allah ya ƙara malam daraja, Allah ya ƙara malam girma, kuma wannan makaranta Ubangiji Allah ya albarkace ta, Allah ya mata albarka. Malaman da suke koyawa a wannan wuri, Ubangiji Allah ya masa albarka. Ɗalibai da suke koyan ilimi a wannan wuri, shugaban ƙaramar hukuma ya ce a'a, a faɗaɗa dagewa, a daɗa dagewa. Malama Fatima da ta asasa wannan abubuwa, Ubangiji Allah saka miki da alkhairi, Ubangiji Allah shi albarka. A daga ƙarshe zan roƙi malam, kamar yadda mai girma wakilin hakimi ike faɗa cewar wannan makaranta ita kenan fa nan Kubaraci. To tsakani da Allah, a matsayina na kansila na ƙaramar hukumar Gora kuma kansilan ilimi na ƙaramar hukumar Madobi in generality, to wannan makaranta ta fara zuwa Gora. Malam, a ƙirƙiro mana makarantar nan a Gora. Bayan ka fara ƙirƙiro ta a Gora, an fara kawo ta Gora, ranka ya daɗe, saboda kowa son kai ike, ko ba haka wani son kansa ike.
To duk sauran mazaɓu ba muna so ranka dan a taimaka a kai su, a kai wannan makaranta wannan mazaɓu. Muna da mazaɓu 12. To muna roƙo malam a shigar mana da wannan makarantu wannan gurare. Abu na ƙarshe shine mai girma ciyaman ya ce roƙi malam, mu roƙi addu'ar malam idan ya koma gida, ai mana addu'a. Ubangiji Allah albarkaci wannan ƙaramar hukuma tamu, sannan kuma Allah ya albarkaci ciyaman da kansulolinsa domin su samu su yi wa mutane jama'a abin da ya kai su na aikin alkhairi. Ubangiji Allah ya koma da malam gida lafiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya shi albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم. وبعد، يا أخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kafin mai fara addu'a, mune Allah godiya ƙwarai da gaske. Malam, muna barka da zuwa da kawo wannan alkhairi wannan karamar hukumar tamu mai albarka. Wakilin mai girma hakimi da shugabar Hizba, tsohuwar shugabar Hizba ta mata ta jihar Kano, da manyan limamai, da ita malama Fatima da ta kawo wannan alkhairi ko ta ci gaba da ɗabbaka shi a wannan guri. Muna addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Muna fata Allah Ubangiji ya sa a ɗauka a mizani. Muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan alkhairi ba shi da misaltuwa a gurin ko in ce farin ciki da wannan alkhairi. Malam, muna godiya. Kuma shi dama malami kowa da irin karamarsa. Sai mu ɗauka wannan irin karama ce ta Alshek Malam Umar Sani Fagge, Professor, a irin karama da Allah ya ba shi kenan. Kun ji makarantun da irin yawan da suke da su a faɗin jihar Kano. To wannan karama ce dan Allah yana cewa kullum fadala bi yadillahi yutihi man yasha'u. To malam, kun ga falala ce wannan da Allah ya bashi. To abin da za mu yi Allah sai dai godiya a ce irin wannan mutane tare da mu suke, namu ne, wanda mun gansu abin wasu za mu ga aro muka ba su. To malam namu ne, kun sani gashi ba da kansa ya ce dan Madobi ne. To da haka muna Allah godiya da wannan falala da ya ba mu, muna addu'ar Allah wani ya saka mu a cikin wannan falala ta wannan alkhairi da yake bubbuga daga jikin malam. Muna godiya inda ko an zo lafiya Allah mai da shi gidansa lafiya. Allah Ubangiji isaka mana da alkhairi. Ɗalibai, muna addu'ar wannan ilimi da kuka samu, to Ubangiji amfanar da ku shi. Wanda malamai suke ce a ilimin yu'la la yu'la alayhi. Ilimi shi ne sama da komai, ba abin da yake sama da shi. Da kun samu abin da yake sama da komai, saboda haka a riƙe shi da daraja da mutunci da alkhairi. Babu abin da zai nuna mana haka illa irin mu'amalar da za ku gudanar tsakaninku da mazajenku, tsakaninku da abokan zama, tsakaninku da mutanen unguwa. Shi zai nuna mana cewa ilimin da kuka karanta a gurin waɗannan malamai na masu albarka, to kuna aiki da shi. Shi ilimi amfaninsa ya aiki da shi. Sai da haka muna godiya malam, Allah ya saka da alkhairi. Duk wanda ya zo wannan guri muna addu'a Allah ya haɗa fusakun mu a gidan aljanna. Da fatan muna addu'ar Allah Ubangiji ya albarkaci wannan gari, ya albarkaci ƙaramar hukumar Madobi, ya albarkaci jihar Kano, ya ba mu zama lafiya, ya shekari zuriyarmu, ya yafa dukkanin zunubanmu, ya karɓa dukkanin ibadunmu. Alfarma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabiyil karim.